Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, yau ma dai kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman dangane da al'amarin Palestine, wanda Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in ya albarkaci shirin tun farkon farawarsa, kuma yau ma alhamdulillah ga wata malam ya iso domin dorawa daga gun da muka tsaya insha Allah. Sai ku biyo mu don mu ji ci gaban bahasin insha Allah. Gata malam, barka da zuwa.
Hayyakum Allah.
To gata malam, da yake mun ɗauko salsalar bahasi tun farkon jalisar har zuwa yau ɗinmu dangane da al'amarin Palestine, musamman jamba ta tarihi. To na san masu bibiyar mu za su so su ji irin rawar da limaman Ahlul Bait alaihi salam suka taka, wanda zai iya nuna matsayarsu dangane da al'amarin Palestine, ko ma mu ce wanda zai nuna cewa su lalle addini suka zo hidimtawa, kuma addini suka hidimtawa ba mulki suka yi babban lantana aka yi gabatun yadda ake raba musulunci da ta'addanci. To su mutum duk yadda ya so ya raba su da ta'addanci, to bai isa ya raba su da ta'addanci ba. To gata malam, me za ku ce dangane da wannan insha Allah?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعترته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Muna gode wa Allah madaukacin sarki, muke rokansa da idadin tsira bisa shugaban talikai annabin rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sa'ilin nan muke rokan Allah madaukacin sarki yau da kullum da ya sanya mu mu zame waɗanda za su yi wa nahaji na annabi Muhammad akan koyarwa na iyalan gidansa alaihimu ala fattahiyya wassalam khidma, albarkacin su alaihimu ala fattahiyya wassalam. Na'am, fil waqi ina tama ɗaya daga cikin jambobi ko bigi ne bangarori na ainihin zatutukan da muka yi tun farkon zama har zuwa yau shine na nufin ɓangarorin da muke neman mu tabbatar. Ya zama kamar ɗaya daga cikin anasir ne da fatanmu ko famanmu mu tabbatar, shine mu nuna cewa musulunci ba ta'addanci ba ne. Unwanin nan ne batun Falastinu, amma ɗaya daga cikin ɓangaren kenan, saboda yadda mutane ke kallowa kenan, mai neman hakkinsa kenan. Yau in ka tashi kana neman ka ƙwace hakkinka hannun wadda yake neman ya tuce ka, sai a kira ka da me? Da ɗan ta'adda.
Alhali kuma ga wani ya zo yana wani aiki wanda yake shine misdaki a tam ta'addanci, amma shi ba za a kira shi da ɗan ta'adda ba.
na ta'addanci,
Sai a ce wai ko yana kare kansa ne ko kaza ko kaza. A ce mutum ya kashe mutum 27,000 da wani abu, a ce wai neman kare kai yake yi saboda Allah. Alhali waccar gwamnati da take kallon kanta a matsayin gwamnati, wannan kuma kawai waɗansu tsiraru, yan wasu tsirarun mujahidai aka zo aka hau kan raunana mata, ƙananan yara, gashi nan. Amma duk wannan za ka ji an ce ta'addancin haramtacciyar ƙasar, sam ba za ka ji ba. Sai ka ji kawai ana cewa tana kare kanta ne kaza kaza. Na'am.
Wadda fil waqi hakikanin ta'addanci shine abun da tarful muqabil yake aikata wannan, saboda ba ta'addancin da ya kai a ce mutum zaka zo ka rusar da wajen sallan mutane, ka rusar da wajen koyarwa makarantu, ka kashe yara, ka rusar da likitoci. Wannan ai ina tama in akwai abun da ya kamata a sunance shi da Mafi ta'addanci, yani af'alu tafdil na ta'addanci, ina tama wannan aiki ne.
Gaskiya.
Amma kaito ba za a faɗi haka ba. Shi yasa wannan ɗaya daga cikin jambin da muke neman mu tabbatar kenan, cewa musulunci ba ta'addanci ba ne, Annabi Muhammad bai san da shi ba, ba ruwan shi da shi, wa inna ma musulunci aminci ne ma kowane mutum, bu'udin shi na cikin gida da kuma aba'adin shi na waje.
Na'am.
Musulunci na kallon ɗanwa musulunci, ɗanwa na musulunci, ɗanwa ala mustawa cikin gida, ala mustawa waje kuma wadda ba musulmi ba yana kallon shi ɗan uwa na kasa ɗaya, ɗan uwa na duniyan mu ma ɗaya, ɗan uwa na insaniyan mu, na mu dukkan mu mutane ne. Shi yasa Imamul Muttaqin Ali ibn Abi Talib alaihi salam yake rubutawa Malikul Ashtar a yayin da ya ayyada shi ya zama wali na Misra, yake gwada masa irin waɗannan zatuttuka cewa ka yi rayuwa da su tamkar ko ya zama kana kallon su ne 'yan wayenka a addini ɗaya, ko ya zama a'a kana kallon su ne nadhirun laka fil khilqa, kana kallon su ne 'yan waye ne na ina, na halitta ku dukkan ku halittan ku me halittan ku guda.
Na'am. Misr, na'am. Na'am. Halitta. Mutane ne.
Sanadiyan haka kada ka tuce su, kada ka tuce su. Amma kuma daidai wannan lokaci kuma rashin tucar da mutum ba manan shi ne ka zauna shi yayi me ba, shi ya tucar da kai ba.
Shi ya cutar da kai.
So da yawa 'yan siyasa suna rayuwa suna wasa da hankalinmu da irin waɗannan lafuzza ɗin. In ka tashi kana neman ka ƙwace hincin ka, shi a ce maka kai kake yi, a halin filwaka ba haka ba ne. A taƙaice a gurguje, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba bai san da ta'addanci ba.
Na'am. Sallallahu alaihi
Musulunci ba ta'addanci ba ne, musulunci aminci ne.
wasallam. Ahsanta.
Haka kuma bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, iyalan Annabi Muhammad bi ma'anal akhas, wa'anda su ne limamai na Shi'awa.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Jumla mu'tarida, muna da Khawarij, muna da Shi'awa. Me nema yayi binkicin tarihi, so da yawa ana hada abu ababa biyun ga waje guda, ana bashi ma'ana mai ma'ana ɗaya, a halin ba haka ba ne.
Na'am.
Ma'anansu da abu ne daban-daban.
Haka.
Shi'awa daban ne, Khawarijawa menene daban ne. Shi yasa zaka ga wasu suna ɗaukan wasu zatutuka wai saboda an ce Khawarij 'yan wuta ne, shi yasa Shi'awa kuma 'yan wuta ne. Saboda an ce Khawarij su suka taimaka aka yaki limami wani, shi yasa Shi'awa suka yi. A halin fil waqi ba haka ba ne. Na Shi'awa daban, Khawarij daban. Khawarij na da guru guru cikinsu, guru ɗaya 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 25, 25 groups suke nan cikin Khawarij, mazhabobi daban-daban.
Na'am.
Wadda mafi sanani a cikinsu, mafi sanani a cikinsu su ne Azarika.
Na'am.
Sannan kuma mafi sanyi a cikinsu su ne Ibadiyya, wadda 24 cikin Khawarij duka yau haka ba suna. Khawarij yau haka ba sunan 25, 20 cikin 25 ɗaya kawai ne akwai, shine Ibadiyyan nan, wadda su kenan suna nan wani suna nan cikin Umman, a Umman.
Na'am. Wasu suna nan Oman.
Wadda Maulana ɗaya daga cikin aka'idinsu ba su yadda da su cikin halifofi na musulmai baki ɗaya, halifofi na siyasan ma, Abubakar da Umar kawai ne suka yadda da shi. Sauran Uthmanu sun yadda da shi ne farkon shekara 6 shi, na biyun shekara 6 da zai kara ya zama shekara 12 nan ba su yadda da shi ba. Wannan Uthman kenan. Imamu Ali alaihi salam, ahsantum, sun raba shi biyu.
Shi kansa sun masa taba'idu kenan.
Wani ɓangare suna tare da shi farkon khilafan shi har zuwa shekara 6, wani ɓangare shekara 6 da zai kara ya zama shekara 12 nan ba su yadda da shi ba. Imamu Ali alaihi salam sun yadda da farkon khilafan Imamu Ali har zuwa Siffin. Tun daga yaƙin Siffin ba su tare da wa, ba su tare da Imamu Ali alaihi salam. Har yau ga da muke cikin gaba su tare da wa, ba su tare da Imamu Ali. Ba su yarda da khalifanci na Banu Umayya ba, ba su yarda da khalifanci na Banu Abbas ba, ba su yarda ba.
Subhanallah.
Kai sunan da kanshi sunan addinin su suna da aqidan laik ne, yani secularism, wanda su suna da aqidan cewa a raba siyasa da addini.
Na'am.
Siyasa ba ta da alaka da wa da mazhabi, wadda insha Allah zai yi wa zuwa gaba za mu yi magana dangane da wa'annan zatutuka.
Na'am.
A takaice, wa'anga su ne khawarij. Amma shi'awa, mu bayan Annabi Muhammad ba wani halifa da Annabi Muhammad ya bar mana da ya wuce wa da ya wuce Imamu Ali alaihi salam.
Na'am.
Tun ran da Annabi ya rasu, Ali ne halifan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har zuwa ranar tashin alkiyama. Ina nufin bayan Imamu Ali, sauran waɗanda suka biyo bayansa. Mu ba mu da wai bayan Ali nan wai Mu'awiya ne, wa a'a samma Ahlul Bait ne Annabi Muhammad ya bar mana.
Waɗansu ayyanannu.
Ahsantum, ahsantum. Waɗanda sunan Maulana mutane ne 12. Ba mu so mu shiga ta wannan wuri, amma tun daga Imamul Muttaqin Ali ibn Abi Talib alaihi salam har zuwa kan Imamu Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wadda rayuwansu su 12 nan za mu iya mu kasa shi waje biyar.
Na'am.
Ina nufin su 15 duka, su 12 duka za mu iya mu kassama rayuwansu nan, ba rayuwan kowanne cikinsu ba, a dukkansu.
12.
In muka kassama shi waje guda, mun ce sun yi rayuwa ne 260 ko 50 bayan Annabi kenan. Ahsantum. Shi sa 250 nan mun iya mu kasa shi waje biyar.
Na'am.
Tun daga
bisa lihazin kaman Ahsantum.
rayuwansu, Bisa lihazin rayuwansu.
Na'am.
Yani rayuwansu mushtaraka.
Na'am.
Ba rayuwansu cikin juz'iyat ba.
Na'am.
Na cikin kulliyat.
Na'am.
Tun daga zamanin ranar rasuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da a tattaru Sakifa a zabiwa a zabi Abubakar har zuwa mutuwan ko kashin Uthman bin Affan, wani abu suka aikata? Da farko ikidamin da suka yi, abun da suka yi farko shine su nuna mutane kamar khalifancin ba na wani bane, wa inna ma na Ali ne alaihi salam. Wannan kuma bai sanya sun doki me ba, sun ɗau takobi don su yaki musulmai ba.
Na'am.
Ai shai mutum ya ɗauki yaki doki takobi a ce masa me dan ta'adda. Ba su yi haka ba. Sannan kuma wannan zamanin no, na'am, an nemi ra'ayin mutane, an nemi a nuna ma mutane addinin Annabi Muhammad nan, addini na kwaran nan ba hanyar da kuke bin nan bane, na ku komo ga hanya na kwaran, shine hanyar Sayyidi Ali alaihi salam nan. Amma bin Abubakar ba addinin Annabi Muhammad za ku yi ba, wannan ma wani addini daban za ku yi. Addinin Annabi Muhammad shine inni tariku fikum thiqlaini aw thaqalaini kitaballahi wa itrati. Shi yasa Alqur'ani da itran nan ne, itran kuma ne farkon su shine Ali nan alaihi salam. Shi yasa rashin bin wannan itran nan menene? Barin addinin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan zamanin nan farkon abun da suka yi kenan shine su nuna mutane kamar addini na ƙwarai yana ta Ali ne, ba shi nan ta koma bayan Ali.
Na'am.
Sannan kuma da aka ga kamar wannan ba zai amfanar ba, sai aka ɗauki wani uslubi daban, shine a sauran gida. Wannan gidan kuma ne aka zo aka ƙone nan. Duk da wannan bai sa sun yi mai ba, sun fito suka yi yaƙi ba, suka ɗauki takobi domin su yi mai ba, su yaƙi tarful muqabil ba, saboda tsoron kara addini a samu mai, a samu rabe-rabe. Kawai sai aka yi hankuri. Sannan kuma wannan marhala ta kawo ƙarshe. Marhala na me ya sunan shi, marhala na ya sunan shi na biyu shine marhalan me yake da suna saura cikin gida na Imamu Ali alaihi salam. Yani bayan rasuwan Nana Fatima alaihi salam, bayan shahadan Nana Fatima alaihi salam, Imamu Ali alaihi salam ya saura gida. Na'am, sojojin shi, sahabban shi,
Wato ya zauna a gida.
Ya yi tahassuni a gida, ya saura gida, baya fita, baya zuwa wajen kowa, sai dai kawai wasu ayyukan da yake da alaka da musulmai wanda aka nemi wajen shi, wadda kowayennan khulafa nan ne in an zo da wata tambaya a gunsa sai ya bada jawabi. In akwai wani hidima da aka kasa ba wanda zai iya yi shi, aka zo gunsa sai ya yi mai, sai ya taimaka cikin wayannan ababa. Amma bai karɓi wani mansabi wajen su ba, bai karɓi wani mansabi ba. Sannan kuma Ya yadda sahabbansa Wani matsayi, amma kuma ya yadda sahabbansa su taimaka wajen me?
Wato wani matsayi.
Wajen ci gaban musulunci. Shi yasa sahabbansa ya ba su umarni, ku je ku taimaka cikin wannan me? Wannan daula da ake cin nan, wannan sarauta da ake cin nan, ku je ku yi me? Ku je ku taimaka saboda ci gaban me? Ci gaban musulunci. Zai yi wa kuna nan ku ga wasu ababa da bai da kyau, za ku yi ku hana. Ai sanadiyan wannan ne ya kawo ya sunan shi su Ammar bin Yasir suka kasance cikin waɗanda suka kafa ainihin gari mai suna Kufa a zamanin Umar bin Al-Khattab da sauran garuruwa da aka yi da an ka kafa. Sannan kuma marhala ta uku shine marhala ta ya sunan shi ta ainihin siyasa, ko ce sarauta ko hukuma da ta shigo hannun Imamu Ali har zuwa zamanin farkon khilafa na Imamu Hassan alaihi salam, wadda wannan lokacin nan kuma ba wani Imamu Ali alaihi salam bai yaki kowa ba, Imamu Ali bai sa a yi ma kowa duka ba, Imamu Ali bai sa a kama kowa a kawo don ya masa bai'a ba, Imamu Ali bai wa'annan ababa da aka kasance ana yi, Imamu Ali bai yi wannan ba. Bal Imamu Ali ya ɗauki wani riga ne sabo, shine mai rigan ayi jara. Lalle musulunci inda ya kan nan an yi bata ya afkudiwa, ya kamata mu yi jara, ya kamata mu komo kan sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma kaito ya aka yi daga ƙarshe an kashe shi. Imamul Hassan ya zo shi ma daga ƙarshe an ka karɓi khalifanci hannun shi, wadda me yake suna ta hannun sulhu ta hannun Mu'awiya. Sannan kuma marhala ta huɗu shine tun daga wannan shekara na 41, tun daga shekara 41 har zuwa 61, yani tun zamanin karɓan khalifanci hannun Imamul Hassan, tun daga wannan zamani. Yani khalifanci kuma ba halifanci da ya sunan shi, ba halifanci wadda Allah da kansa ne ya bayar ba. Wannan khalifanci hakika na halifancin Annabi Muhammad na wane ne bayan Imamu Ali? Bayan Imamu Ali, Imamu Hassan ne. Wannan abu zati ne na Imamu Hassan, ba wai an bashi ne a kuma yi a karɓi ba. Na kaman kasancewar mutum namiji ba abu ne da aka ce da ba namiji ba ne yanzu aka bashi mazakuntan nan, bilantani ma a ce za a yi mai za a karɓi ba. Na wannan ba ne, wai muna nufin da khilafa na siyasan nan ne. Shi yasa bayan an karɓi khilafan nan tun daga hijira na da shekara 41 har zuwa 61, yani 61, har zuwa wannan lokacin nan mai a'imma suka yi, sun yi ƙoƙari ne domin su yi mai, domin a yi a nuna ma mutane cewa tunanin musulunci ba irin tunanin da muke yin nan ba ne. Zaɓen shugaba ba irin yadda mu muke tunani muke zaɓen shugaban nan musulmi ya kamata ya yi tunani ya zabi shugaba ba. Musulmi akwai aba'a da yawa da musulmi ya kamata ya kalli sannan ya zabi wa, ya zabi mutum ya zame masa shugaba. Saboda duk wani aikin da mai shi zai aikata na mugunyan ayyuka, kai ma kana da shai. Shi sa Imamul Hussein yake cewa misli la yubayi misla Yazidin, irina ba zai zabi wa ba irin Yazidu ba. Saboda me yasa Maulana irina mai irin tunani na mai irin tarbiyya na Annabi Muhammad, wadda ya san irin kawanin da ya kamata a kalli a zabi ya sunan shi shugaba, ba zai zabi irin Yazidu ba, wadda ya kasance mashayin giya, wadda ya kasance mai wasa da birrai, wadda ya kasance, wadda ya kasance, wanda ya kasance. Shi sa irina ba zai zabi wa ba irin Yazidu ba. A gurguje a taƙaice, marhala na bayan 61, yani bayan shahadan Imam Hussein alaihi salam, bayan shahadan Imam Hussein alaihi salam, tun daga zamanin Imam wa, tun daga zamanin Imam Zainul Abidin, tun daga zamanin Imam Zainul Abidin har zamanin Imam Bakir, har zamanin Imam Jafar Sadiq, har zamanin Imam Musa al-Kazim, har zamanin Imam Ali Rida, har zamanin Imam al-Jawad, har zamanin Imam al-Hadi, har zamanin Imam al-Askari. A imma dukkaninsu, a imma takwas ga duka, ba wadda ya riƙa takobi ma domin ya kiyaye kanshi ma. Dukkansu ba wanda ya riƙa takobi domin kiyaye kai ma, ba wadda ya riƙa takobi, ba ruwan shi da takobi, ba wadda ya riƙa wuka, ba wadda ya riƙa sanda domin yaƙi, ba wadda ma ya yi niyan yaƙi.
Cikinsu.
Me ya jawo haka?
Ahsan. Kada mu fita kharijul maududi wa, amma a jumla ɗaya, jumla ɗaya, saboda tsoron kada a tuhumance su da irin wannan tuhuman nan.
Aha, to shi.
Na farko kenan. Yani wani tuhuma shine su terrorist ne, su 'yan ta'adda ne, su 'yan ta'adda ne, yani Ahlul Bait 'yan ta'adda ne. Na farko kenan. Saboda da an tuhumanci Ahlul Bait, addinin musulunci da kanshi yayi mai ya faɗi. Saboda renon Annabi Muhammadin kenan. Aka ce renon Annabi Muhammadin ya fita kan hanya, ya kenan. Na farko kenan. Sannan kuma tsoron yaki na cikin gida, saboda kada makiyi ya samu mai hanyar shigowa.
Kuma zai gata malam, kamar a lokacin ba su da mataimaka da suka kamata. Saboda in a zamanin sahibul asr zaman in ya zo, ai mun san cewa zai abin da ya fi ƙarfin takobi ma zai ɗauka. To kila haka ba za mu ce shi kuma ya saba sunnar su ba misali. Duk da cewa za a iya cewa kila ya koma kan na farko ne misali, ba iya takwas ɗin ba.
Ahsantum. In Imamu Zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif ya zo, daular musulunci yana hannuwa, khilafa na musulunci yana hannuwa.
Haka.
Yanzu haka da muke ciki, duniyan da muke cikin gan, khilafan musulunci na hannun wane ne? Wane ne yake da'awan shine khalifan Annabi Muhammad?
Sallallahu.
Kowane gari jamhuri ne, ba garin da ke da'awan wannan, ko ba haka ba ne? Amma zamanin a'imma da suka shuɗe, akwai waɗanda ke da'awan wannan.
Na'am.
Shi yasa waɗannan mutane su za su tuhumanci wa? Saboda su sun zama wujaha, sun zama waɗanda ake kallo. Lokacin in suka tuhumanci a'imma, za a kalli ko ba za a ji ko ba za a ji ba?
Na'am.
Za a ji kuma za a yi aiki da shi. Shi yasa ba kallon shi umuman ba, wa inna ma wannan zamanin nan.
Na'am.
Ai shi yasa kuma su da kansu suna da ihsasin cewa lalle a'imma za su yi me, yani suna expect kamar lalle sun yi me, sun nemi su yi juyin mulki.
Na'am. Su wato su kansu sarakuna suna tsarge.
Ahsantum.
Ba su da nutsuwa.
Ahsantum. Shi yasa lokacin da Imamul Hussein alaihi salam
Saboda sun san ga ahalin abin. Su kawai dama kamar a matsayin ƙwace suke abin.
Ahsantum, su da sun san wannan, sun fi kowa sani wannan sosai sosai sosai. Wancan zama mun yi magana me yasa Ma'amun ya kawo Imamu Rida kusa da shi, me yasa ya zaɓi Imamu Rida alaihi alafu tahiyya wassalam ya zame masa me yake da suna wali ahad.
Tsabar so ne, tsabar ƙauna ne?
Mun yi magana Ahsantum, muka ce da sisanci ne, siyasa ne wadda yana neman amfanin kanshi ne.
ko kuma wata dasisa ce?
Sannan me yasa ya kawo Larabawa a menene Fursu a cikin daular shi? Duka mun ambaci zaman da ya wuce. Yasa al'amarin siyasa ne a yani cikin tarihin ba ƙaramin siyasa ya afku ciki ba, ba ƙaramin siyasa ba ne. Shi yasa ni ala kulli hal kada mu je ta wannan wuri kuma, amma a taƙaice, na'am, nuktan da kuka taba zai yi wa wannan kuma tana da muhimmanci. Lalle da a ce suna da ƙarfi da za su iya yakan wa'annan mutane, da sun yi me, da sun yi. Maulana, wa ake ce mai dan ta'adda? Mai ƙarfi ko raunan ne? Yau Falastinawa da suke gwagwarmayan nan suke da ƙarfi ko tarful mukabil ke da ƙarfi?
Su Falistina su ne raunana.
Ahsantum, ai shi aka sunance su da me?
Yan ta'adda.
Da su ke da ƙarfi, da su za su sunanci wa? Tarful muqabil dan ta'adda, ko dai ba haka ba ne?
Za ga mafi yawan lokaci dama shi mai ƙarfi, shi kamar shi ne yanke shawara ke wajensa.
Ahsantum.
Eh, shi ne zai ce kaza, ko an yan ta'adda ne kaza, ko da shi ya yi ta'addancin yake yi, bilwaƙi ta'addancin yake, amma ba zai so a ce shi ne ɗan ta'addan ba.
Ahsantum, ahsantum. Shi sa sanadiyan haka lokacin zamanin a'imma su takwasin nan, suwa ke da ƙarfi? A'imma ke da ƙarfi ko dai wa'annan mutane? Ahsantum. Shi sa su ke da ƙarfin su ce wani ɗan ta'adda ne, wani ba dan ta'adda ba ne. Saboda kuma ba mu da ƙarfin nan, saboda kuma mu sare kanmu zuwa ga wannan tuhuma, sai mu yi me? Sai mu yi tawakkali, mu doki wani aiki daban muna yi wadda za a samu amfani wajen kowa.
Na'am.
Akwai tawbalisi.
Na'am.
Kun ce lokaci akai.
Na'am. To insha Allah.
Zai yi in ya so mun dawo daga hutu insha Allah sai a ɗora. To insha Allah ga ta wala. Na'am, to yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri mai albarka, sai ku kasance tare da mu insha Allah. To masha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, insha Allah barkamu da dawowa daga ɗan ƙaramin hutu da muka je. Ba tare da mun ja lokaci ba, za mu ƙara haɗa ku da gafarta malam da mu ji ci gaban wannan bahasi insha Allah. Na tare barka da dawowa.
Hayyakum Allah.
Masha Allah. Na'am, gafarta malam.
Na'am, shi yasa a'imma alaihimus salam
Na'am.
duk da cewa sun kasance ainihin aƙalliya, waɗanda su ne 'yan kaɗan, yani wajen ƙarfi ba su da ƙarfi.
Na'am.
Saboda an samu wasu zamunmuna da ya kai shi'awa ma sun fi yawa, amma duk da wannan ba yi su istifada kai a yaki tarful muqabil ba, ba a yi wannan ba. Shi yasa duk da cewa a'imma alaihimus salam sun samu kansu cikin wannan zurufin da suka samu kansu kai, yanayi da suka samu kansu kan nan, wannan na farko bai sa wannan zurufin nan ta yi tasiri cikin wa ba, cikinsu ba.
Na'am, wato su samu kansu a wani irin yanayi.
Na'am.
Na'am, amma yanayin ba su bari ya musu tasiri ba.
Bai tasiri cikinsu ba.
Na'am.
Bal su faman su ne su yi tasiri cikin me?
Na'am.
Cikin wannan yanayin nan.
Na'am.
Yani su control yanayin nan.
Na'am, ya zamanto su suka yi wa yanayin tasiri.
Ahsantum.
Ba yanayin ne ya musu tasiri ba.
Ta yi Ahsantum, ahsantum. Misali.
Na'am.
Tarihi.
Haka.
Tarihi min jiha ya kasu kashi biyu. Muna da tarihi, duk inda ka ji an ce tarihi, duk siran da muka yi tun farkon zama har zuwa yau tarihi ne, amma tarihi siyasi ne.
Haka. Na'am.
Wadda zai yi wa ba mu kara masa suna siyasin ba, amma fil waqi tarihi menene ne? Tarihi siyasi ne.
Haka.
Me yasa ya zama tarihi siyasi? Saboda tarihi siyasi yana magana ne ɗan gani da ainihin manyan da suka, waɗanda suka taka rawar gani, kaman hukuma, kaman min nahiyar iktisadi, min nahiyar siyasa, gashi nan dai. Shi sa muka doko zamanin Annabi, kaga wanda ake batun shi farko shine wa? Annabi Muhammad. Sahabbai sun yi kaza, Quraishawa sun yi kaza, Banu Umayya sun yi kaza, ko ba haka ba ne? Banu Abbas sun yi kaza, gashi nan dai. Shi sa wannan duka tarihi ne na me? Na siyasa, tarihi siyasi ne.
Haka.
Amma muna da tarihi kuma tarihi ijtima'i, wadda shi ba yana kallon waɗanda suka taka rawar ganin ba ne, wa innama yana kallon cikin waɗanda ake idaran sunan, ba masu idaran ba, ba manyan ba, ba daulan ba, ba hukuman nan ba, wa innama yana kallon 'yan zangon nan ne, waɗanda ke cikin garin suna rayuwan, wace irin rayuwa suke yi,
Na'am. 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 Na'am, ahsantum.
wani irin rayuwa suke yi.
Haka.
Shi sa so dewa, so dewa, 99%
Haka. Kashi 99 cikin 100.
Wa'anda in mutum zai tambayi kanshi wake tasiri cikin wa, ijtima yake tasiri cikin daula ko daula take tasiri cikin wa, cikin ijtima?
Wato al'umma ce take tasiri a cikin masu gudanarwa ko kuma masu gudanarwa suke tasiri ga waɗanda daga al'umma din.
Ahsantum. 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 Na tabbata jawabin nan ne menene? Jawabin nan ne in za mu yi shi musbat ne, mun tabbatar da shi kan wane ne? Kan 'yan idaran nan ne. To dama mun ce su ke gudanarwa. Mai gudanarwa ai shi ake bi. Ko ba haka ba ne?
Haka.
Kenan ita take tasiri cikin wa?
Al'ummar.
Cikin al'umma. Ko ba haka ba ne?
Haka.
Kenan zamanin da a'imma suka samu kansu nan, wa ya kamata yi tasiri cikin su?
Haka, su masu gudanarwa.
Su masu gudanar wannan. Amma duk da wannan, Maulana, ai mai gudanarwa yana da hanyoyi da yawa ya bi ya samu mutum. Na farko ya baka kuɗi, ya sayi hankalin mutum, kamar yadda an sai sahabbai da dama. Zamanin Imamul Hassan an sai sahabinsa, komandansa, ko ba haka ba ne? Maulana, mutane nawa aka sai? Su Ziyad bin Abihi, an sai su. Sahabin Imamu Ali ne alaihi salam, daga baya zama sahabin Muawiya, ko ba haka ba ne? An sai su ne da me aka sai? Da almalu aka sai su, da kuɗi aka sai su. Ashe kenan shi mai idara wadda ke gudanarwa yana da hanyar mai, yana da hanyar sayin mallakar mutum. Kenan shi ko da wani lokaci shi ke iya mallaki mutum. Amma duk da wannan ba su iya sun mallaki wa ba, sun mallaki a imma ba.
Ko ta hanyar kuɗi ko ta hanyar tsoratarwa.
Sam sam ma.
Misali ta hanyar barazana.
Ahsantum.
Saboda zai iya zama misali wani an kasa sayan sa ai.
Eh sosai, shi aka nuna masa ƙarfi.
Yawa, sai an nuna masa cewa to dole ka bi.
Ahsantum.
To su ta kowace fuska ba iya mallakar su ba.
Sam sam ma, sam. Maulana, sau nawa Imam yake cewa a tukhawwifuni Bil mauti tukhawwifuni.
Allah. Allahu akbar.
Abil mauti tukhawwifuni.
Allah.
A tukhawwifuni bil mauti.
Allahu
Dukkan gasigogi daban-daban ga duka yana fitowa daga su.
Da mutuwa za ku ban tsoro?
Ahsantum.
Allahu akbar.
Ahsantum. Maulana, Sayyida Zainab ridwanullahi alaiha, Maulana, don ta nuna mana lallai ta ma daga cikin gidan nan ne, me ta yi, me ta nuna ma Yazidu, me ta nuna masa? Kaga su ba wannan tsoron nan.
Babu.
Babu cikin su, saboda mutane ne wanda, Maulana, sun yi fanayi cikin Allah.
Allahu akbar.
Su sunayen Allah ne su, Maulana, kan mu shiga ta wannan jiha. Amma ba haka ba, su sun kai makami na ɗana fata dalla fa kana qaba qausaini aw adna. Yasa su, Maulana, sun yi fana'i cikin sifan Allah, ba tsoro, ba tsoro cikin sifofin Allah sam. Haka kuma su ma ba me ba tsoro cikin sifansu sam sam ma. Me yasa? Maulana, kamar garwashi ne lokacin da ya shiga cikin wuta, kaga asalin shi baki ne, amma sai kaga yayi me, ya sake kamanni, ya doki kalan wutan nan, ya doki khususiyan wutan, shi da kanshi ya zama me, ya zama wuta. Ina nufin gawayi.
Gawayi.
Shi da kanshi zai zama mai, ya zai zama garwashi, ya zama wutan, ko ba haka bane? Ahsantum. To shi sa, saboda me yasa ya zama wutan nan? Saboda wannan kusantan nan da suka samu da wa? Da wutan nan. Yasa a'imma kuma haka nan ne, sun samu kusanta da Allah madaukakin sarki. Ba yanda Allah baya tsoro, kun ce yadda cikin sifan Allah babu tsoro, haka kuma su ma cikin sifan su ba me?
Babu tsoro.
Ba tsoro. Kada mu shiga ta wannan nahiya na irfani. Amma a taƙaice sai nake magana, shi wani abu ya zo cikin hankali na dangane da Mu'awiya. Lokacin da Mu'awiya, akwai wani risala da Mu'awiya ya rubuta ma Imamul Muttaqin Ali ibn Abi Talib alaihi salam.
Alayhi salam.
Yana nuna ma Imam cewa kamar yana nuna ma Imam ciki cewa ai Annabi Muhammad Allah ya zaɓe shi. Yana nuna masa cikin misalan nan ɗaukaka na Annabi Muhammad da Allah ya ɗaukaka shi. Sannan kuma ciki yana nuna masa kamar me, bayan Annabi Muhammad waɗanda suka cancanci su zama wa, su zama halifofi nawa? Na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam masu falala. Mu'awiya ya rubuta wannan wasika ya bawa, ya aika mawa ma Imamu Ali alaihi salam. Da Imamu Ali ya karanta, sai Imam ya rubuta masa wasika kamar haka. Yana ce masa a ciki, ya ce: "Fakad atani kitabuka tazkuru fihi istifaha Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam." Lalle wannan risala taka ya zo mini.
Wasiƙa.
Wasika taka ya zo mini wadda kake me, kake ambata a ciki makami ɗaukaka da Allah madaukacin sarki ɗaukakawa ya ɗaukaka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ji Imam ya ce, amma kaito, fakad kunta fi zalika kanaqil tamari ila hajarin. Yin haka tamkar ka ɗauki ɗabino ne kake kai zuwa ga Hajar. Hajar ana ce sunan gari ne daga Bahrain. Wasu ka ce a Bahrain duka ne ake ce masa wannan zamani na menene Hajar. Me yasa? Wannan lokacin nan, wannan wurin shine ainihin kamfani dawa na dabino.
Dabino.
Ba inda ke da dabino kamar wannan wuri. Kisa an ka ɗauki dabino misali a cikin Makkatul Mukarrama ko a cikin Madina ko a cikin Iraki, zaka kai zuwa ga wannan wuri, kamar menene ne? Kamar aikin banza ne. Ba sani ba ko.
Eh, ya fito.
Yau, kamar mutum ne ya ɗauki ruwa zai kai rafi, ko mutum ya ɗiba ruwa ya zai na juye cikin rijiya.
Haka.
Mu a Hausa mu ce mutum ya yi mateku furfuru. Mun san furfuru wani ruwa ne da ake yin shi da ya sunan shi, da asi.
Oh, farau farau.
Yawwa, to wannan farfaron mutum ya ɗauki shi kai rafi ya je juye ciki, Maulana, wani amfani rafin zai samu?
Ina.
Shi sa mu da muka tashi cikin Annabi Muhammad, mu da Annabi Muhammad ya rene mu, mu da muke tare da shi tun mu ba kowa bane.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Shi cikin mu yake, mu cikin shi yake, mu da shi ba 'yan biyu bane, abu guda ne. Mun ne kai zaka zo kana ba mu labarin shi?
Ban sani ba ko yani Lalle lalle aikin banza ka yi, aikin baban giwa ka yi.
Eh, a maganar ta fito. Maganar ta fito.
Ya ce kuma kaito wa za'imta anna afdalan nasi fil islam fulan wa fulan, kuma kai ka tama ko ka yi sammakon cewa, ka yi tunanin cewa, ka yi zaton cewa mafi girmama a musulunci shine wani da wani, wani da wani nan su wane ne wannan fi mahallihi. Amma ya kidaye wasu mutanen da ba wani ba ne, ba Sayyidi Ali ba ne. Shi Sayyidi Ali yake ce mai kai anaka zato kana tama wa'annan mutane su ne mai, su ne shugabanni. Wa ma anta wal fadil wal mafdul. Kai to Mu'awiya ka ban mamaki, kai ne wa har ka gane wadda ya fi da wadda an ka fi, sannan ka gane asa'isu wal masus, sannan ka gane mai makami da wadda baya da makami, yani wadda ake cin hukunci kan shi. Kai ne wa? Menene dalili Imam Ali kan wannan? Imam ya ce wa mattaliku wa abna'u talaqa'i wa tamyizu bainal muhajirin. Mulana kai da ka zama mutallaki, yaushe ne kuka tuba? Yaushe iyayenku suka tuba? Har kunne za ku zo ku gane ai cikin muhajiran nan kaza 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 su wani suka fi, su wani suka yi hijira farko farko. Halin ku lokacin hijiran ku ba ku ba musulunci. Mu da muke cikin ai mu ya kamata me mu me mu ba da labari, ba kai za ka ba mu wannan me ba wannan labari ba.
Ba da labari. Labarin.
Kaga wannan kuma ya zama me, ya zama aikin banza, kaman ka kai dabino ne zuwa ina, zuwa hajar.
Hajar.
Sannan Imam yake ce masa wa innaka la zahabu fitiha fitiha la zahabun fitiha, yani daga yatihuna, yani wannan kamar dai kana zagaye ne ba ka san inda zaka ba, yani kana kai kawo ne inda kai da kanka ba ka san me kake yi ba, kana wani shiriri ta kake yi. Wa rawagun an alqasd, sannan ba ka san ma me yin hadafin ka ba kai da kanka. Me yasa ya ce ala tara, shin ba ka sani ba ne, ba ka gani ne? Amma ka sani abun da zan faɗi maka nan gairu mukhbirin laka, ba ina baka labari ne domin in nuna maka ɗaukaka na ba, na ni hakika na kenan, in ji Imamu Ali. Walakin bi ni'matillahi uhaddis, ina magana ne, ina wanga magana zan yin ga, ina yi ne domin ni'man Allah ne. Fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Ka sani me ka sani? Yace anna qauman ustushhidu fi sabilillahi min almuhajirina wa likullin fadlin hatta idza istushhida shahiduna kila sayyidu shuhada. Wala an yi shahidai da yawa cikin musulunci, daga muhajirai an yi shahidai da yawa, an yi yakoki da yawa a cikin musulunci, an yi shahidai da yawa, kuma dukkanin suna da nasu falala. Amma lokacin da cikinmu aka samu shahidi sai aka ce masa mai sayyidu shuhada.
Sayyidu shuhada.
A wajen sallah ma aka karrama shi da kabbara 70,
Allahu akbar.
wadda ya nuna maka kamar me shahidin mu ba kamar shahidin ku ba ne. Yani ina son yi magana kan yadda aka yi suke tasirantuwa da me da zamanin, ba zamanin zai iya tasirantu cikinsu ba, na su haka suke.
Haka, haka.
Imam ya ci gaba yana cewa, yake cewa me yake da suna, har ya kai ala tara, shin baka gani anna qauman quti'at aydihim, an yanka hannayen mutane da yawa fi sabilillahi akan hanyar Allah, kuma dukkaninsu suna da nasu falala. Amma hatta idza fu'ila biwahidina ma fa'ala biwahidihim qila at-tayyaru fil janna zul janahaini. An yanka hannayen mutane da yawa a cikin musulunci, amma lokacin da an kan yanka hannu ɗaya daga cikinmu sai aka ce masa tayyar, aka ce masa zuljanahain, aka ce masa yana da makami cikin gidan aljanna. Shi tayyarun ne a cikin gidan aljanna, yana zagaye, ya tuma a cikin me? A cikin gidan aljanna, yana yawo cikin gidan aljanna da fika-fiko da Allah madaukakin sarki ya bashi. Shin baka gani ne, baka san kamar wannan yana nuna maka kamar mu muna da wani makami ne wadda ba kowa ya kai wannan wuri ba, amma kuma fa nahnu marratan aula bil qurba. So da yawa Makamin mu saboda kusantan mu da Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma wata ɓangare kuma wataratan aula bit ta'a, saboda mu muka fi kowa biyayya ga ainihin constitution na Allah madaukacin sarki.
Na'am.
Yani su makamin su kawai ba don ba wani abu ba ne, wa inna ma mai yarin biyu ne. Na farko shine kusantan su da Annabi Muhammad, na biyu shine mai lalle suna aikatawa, yani ayyukan da Annabi Muhammad ya ce a aikatan nan suna mai suna aikatawa. Ashe ce nan ba kusantan nan ne mai iyari ba, wa inna ma mai iyari babba shine ta'atullah nan da suke yin nan, ta'a zuwa ga Annabi Muhammad nan suke yin nan, shi ya kai su zuwa ga wannan mai wannan makamin nan. Shi sa a imma alaihi musallam ko da wani lokaci su fatan su ne su tasirantu cikin zamanin nan, ba zamanin ta yi mai ba ta yi tasiru cikin su ba. Shi yasa a imma sun samu kawuninsu cikin wa'anga zamunmuna, amma fatan su ne ko faman su ne su shiryar da mutane cikin wannan situation nan. Yasa kaga imam yana nan cikin sarka, amma kuma ba wanda ya fi shi ibada cikin sarkan nan, yana cikin kurkuku. Za ka ga imam ya samu kanshi maulana an ya sunan shi aglal, an sa masa ankof, amma kuma daidai wannan lokacin nan ya fi kowa ibada, ya fi kowa bautan Allah. Imam Hassan al-Askari alaihi alafu tahiyya wa salam, baban Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, ya kasance maulana yana nan cikin tagungumi ko ta yanda cikin sati so biyu yake zuwa ya report kanshi, ya nuna lalle ina nan ban je ko ina ba. Daga ƙarshe ma sarka aka sashi, amma duk da wannan imam yana nan cikin sarkan ya damu da batun musulmai. Imam yana nan cikin sarka yana damuwa da batun musulmai, kuɗin humsi da kuɗin zakka da menene da ake kawowa a gunsa shi'awa ke aikowa, ya san inda yake rabawa, ba yana karɓa ne ya tara makan shi ba. Na kaga ce nan lalle maganan Imamu Ali da yake cewa akli, wani magana da ake nasaba shi zuwa ga imam yake cewa akli biyadi urawiduhu haisu asha'u, hankali na yana hannuna ne, ni ke control din shi yanda ni na ga dama. Ba me maulana ba Imam Ali bawa alaihi alafu tahiyya wa salam. Shi yasa wa'anga su ne a'imma wadda in ka ce shi'awa terrorist ne, 'yan ta'adda ne, in dai akwai adalci ina ya kamata ka kalli?
Limamansu.
Limamansu ya kamata ka kalli. Kaga irin rayuwar da limamansu suka yi, wadda ba su bambanta tsakanin musulmi da ma kafiri ba, sam ba su bambanta tsakanin yahudu da wa ba da nasara da musulmi ba. Na zamanin Imamu Rida yana zama da su, yayi ihtijaj da su, a yi fira, ku kawo dalilinku, mu ma mu kawo dalilinmu, sai mu gani wanne ne ya cancanci a yi mai abi, a yi koyi da shi a riƙa. Kaga zamanin a imma kenan alaihi musallam, ba batun a ba yaki ba fada, amma kuma wannan ba ma'anan shi ne shi'awa ba su yaki ba, ba ma'anan shi ne shi'anci ya hana yaki ba, ba ma'anan shi ne saboda so da yawa in aka ce wani baya faɗa, abun fahimta shine kaman shi rago ne, kaman shi masoraci ne, kaman shi kaman shi kaman shi, amma fil waqi ba haka ba ne.
Na'am.
Na so da yawa kana hankuri ne, ba wai domin kana tsoro ba. A imman mu tun farkon su, kamar yadda Sayyid al-Qa'id yake cewa,
Na'am.
wai a imma tun farkon su, tun daga Imamu Ali alaihi salam har zuwa Imamu Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wai mutum guda ne da ya rayuwa cikin jiki daban-daban.
Na'am, shi yasa har ma yayi wani littafi mai suna
Ahsantum, da wannan unwani, mutum guda a shekara 250.
guda
Ahsantum. Ka gani, shi yasa kaga mutum guda ne na suna ɗaukan riga daban-daban ne, yana tajalli ne shi su ɗauki riga daban-daban. Imamu Ali alaihi salam zamanin ga rigan ga ya ɗauki, Imamu Hassan ce doki rigan ga, Imamu Hussein ce doki rigan ga, Imam Zaid al-Abidin ce doki rigan ga, haka ne har zuwa zamanin wa Imamu Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Shi yasa wanda ya yaki cikin su ba wai shi ya fi ƙarfi ya sa yayi yaƙin ba, wanda bai yi yaƙin ba ba wai shi raunanne ne ya sa bai yi yaƙin nan ba.
Na dukkan su mutum guda ne, amma menene yanayin nan ne ta bambanta, shi sa abun da ya kamata a aikata shi yayi me shi ya bambanta. Kamar mutum ne da kanshi, tabi'a da kanshi. Maulana, cikin tarihi muna da wani abu da suke ce masa yani amilul muharrik littarikh. Yani menene amili wadda shi yake harraka tarihi, yani shi ke control tarihi?
Wani abu ne, wani factor ne ko?
Na'am, kamar mu ce ba
Kamar wani, wato wani abu ne yake haraka, sai kun Na'am, wani abu ne yake control din tarihi.
Me ke control tarihi? Tarihi.
Na'am.
Yani yau wasu sun ce tabi'a, kamar su Ibn Khaldun. Ibn Khaldun shi ya ce asabiya, asabiya yani gurur, yani hushi, an min kaza ko kaza ya abku, wannan hushin nan sai bari kai wani abu, kaga ka form tarihi, ko ba haka bane? Shi sa su yanda shi yanda ya fassara. Wasu suka ce a tabi'a ne, ni abu da marke son magana kai kenan. Wasu suka ce tabi'a shi ke control tarihi. Me yasa tabi'a shi ke control tarihi? Shine
Tabi'a da ma'anar nature.
Nature, fitra. Yani tabi'a bi ma'ana nature, fitra. Yani bi ma'ana me ke da suna yanayi na sanyi ko zafi ko me ke da suna adari ko damana da sauransu. Wannan yanayin nan shi ke control tarihi. Me yasa? Saboda lokacin da ake sanyi, kaga mutane wani kaya suke sawa?
Mai sanyi.
Kayan sanyi ne. Wani abinci suke ci? Abincin zafi wanda zai ba su tabi'ansu menene ne? Zai ba tabi'ansu zafi. Ko ba haka bane? Haka kuma in aka shiga cikin zafi, shi kaga abinci ya sake, kaya ya sake. Shi sa wannan abun ai shine tarihi. Hatta tabi'a itatuna, lokacin da ake zafi kaga menene yanayin su ya sake. Lokacin da ake damana shi kaga yanayin su yayi me? Shi kaga yanayin su ya sake.
In an samu ruwa, shuka ta fito.
Ahsantum.
In ruwa ya kare, gonaki su bushe.
Ahsantum, ahsantum. In ana damana mutane suna zuwa gona, in ba a damana ana ci abun da aka girbe tun cikin damana. Kaga wai shine tarihi, shi ke control menene? Shine ka'idin tarihi, shi ke control tarihi.
Na'am.
Amma shin lalle Qur'ani haka take tafiya? Qur'ani ba ta da wannan ba. Na min jiha Qur'ani tana tafiya da wannan, min jiha ba ta tafiya da wannan. Amma menene fikran Qur'ani ba maudu'i mu bane, amma a gurguje. Qur'ani yana ce mana kamar abun da ke control tarihi shine iradan Allah. Iradan Allah madaukacin sarki.
Na'am.
Amma bisa la'akari kan me wannan iradan nan, akwai wani nau'in shi da ya ba mutum, akwai nau'in shi da ke hannun mutum.
Na'am.
Akwai nau'in shi da ya sa hannun mutum. Wanda kun ce lokaci ya kai, insha Allah za mu aje maganan muka komo.
Idan mun zo zama gaba insha Allah ma dora insha Allah.
Hayyakum.
Allah ya saka da alkhairi insha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wani shirin mai albarka, insha Allah nan zamu dasa aya, sai kuma wani jikon idan Allah ta'ala ya kai mu za ku kasance tare da mu insha Allah. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in, ni naku Ahmad Alhaji Ibrahim daga Alwilaya TV Hausa nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.